Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce tun da yake bai taɓa ganin mutum mai haƙuri da basirar siyasa ba kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wato gwamnan jihar Kano. Domin jin yadda Kanawa za mu tattauna da su, ku biyo ni tare da ni Jamila Usman Baba daga Sirrinsu Media TV.
Duniyar fasaha.
Sunana Khalifa.
Tare da kuma wanda yake goyon bayan tsohon gwamna Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Sunana Abdullahi Abdullahi.
To jama'a, za mu tattauna da su ne akan bayanin da shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ya yi, inda yake cewa tun da yake bai taɓa ganin gwamna mai haƙuri da basirar siyasa ba kamar Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Malam, ko me ra'ayinka akan haka?
Assalamu alaikum. Wannan magana da shugaban ƙasa ya yi, ina ganin magana ce haka take, ba ta da ja. Saboda in ka kalli siyasa irin ta jihar Kano, Ganduje za a kira shi da mutum mai haƙuri kuma mai nasibin iya siyasa. Ba don komai ba, don wasu al'amura da suke faruwa a siyasar jihar Kano.
Kamar me kenan?
Idan za mu iya kallon wata magana da Abdullahi Umar Ganduje ya faɗa a satin da ya gabata, yana maganar yakan kai tsimma cikin randa, a sannu a hankali yake kai tsimma cikin randa, sannan yake dafa ganda da ruwan sanyi. Wannan wata magana ce mai harshen damo wanda sai mutum mai haƙuri ko kuma wanda ya san siyasa zai gane cewar ina wannan magana ta dosa. Abubuwa sun faru a jihar Kano da dama wanda idan ba irinsu Abdullahi Umar Ganduje ba, ba mutumin da zai iya tafitar da siyasar Kano. Abu zai taso a mazauninsa na gwamna lamba ɗaya a jiha, ya kamata ya zartar da hukunci a kai, amma zai ta baya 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 da abin har sai ya gano inda gaskiyar abin yake, sannan kuma lokaci guda ya kai ga inda yake so ya kai. Da haka ni ina ganin wannan magana ta shugaban kasa, duk da dai ita ma magana ce ya faɗa mai harshen damo, akwai wasu abubuwa da yake nufi, ina ganin wannan magana haka take. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje mutum ne shi mai haƙuri a siyasa, sannan kuma mutum ne salihin bawa a siyasar jihar Kano. Ina ganin wannan magana tasa gaskiya ba kuskure a cikinta. Yanzu zan iya kawo misalai kamar abin da yake faruwa a masarautar Kano, wanda idan mutum ba mai haƙuri ba ne ba zai tsaya ya juri irin abubuwan da suke faruwa a jihar Kano ba akan maganar masarauta.
Kaman ya kenan akan maganar masarauta?
Yanzu idan kika kalla, ana rarraba masarautu a jihar Kano gida biyar, wanda ba Kano farau a wannan rabe. In kika kalli duk arewacin Najeriya, ba inda za ki je ki tarar wata jiha tana da sarki guda sai Kano. Wanda ni ana wa tunanin wannan rarrabe-rarraben ci gaba ne, kuma Abdullahi Umar Ganduje shi ya kawo wannan tsarin. Amma ki kalli yadda wasu mutane suke ta sukar abin, ciki wai har da wasu dattijai na Kano suke alakanta da abin cewar ba ma ci gaba ba ne, wanda da ya biye musu bai nuna haƙurinsa a fili ba, komai mai iya faruwa ne a garin jihar Kano a mazauninsa na lamba ɗaya. In bai an yi amfani da fawarsa, komai mai iya faruwa ne, tunda doka ta ba shi dama ya hakan. Yawwa, doka ta ba shi dama akan ya hakan.
To yanzu kai ka yarda da cewa ci gaba ne ya raba masarautar jihar Kano?
A ni na yarda ci gaba ne, ci gaba ne, ci gaba ne.
Bari kuma ɓangaren dan uwan naka in ji me zai ce. To malam, ka ji dai bayanin abokin tattaunawar taka, kuma duk da na ji ana cewa a Kano Kwankwaso ne sarkin siyasa. To kuma gashi Janar Muhammadu Buhari ya yabi Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan cewa yana da haƙuri da basirar iya siyasa. To ya kake ganin wannan bayani na shugaban ƙasa?
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan ra'ayi ne irin na shugaban ƙasa wanda yake ganin tafiya ce ta zo musu jam'iyya ɗaya. Kin san in kuna tare da ɗan jam'iyya, dole in kuna tare kuna tafiya, dole sai ka so naka fiye da wani.
Au, kana nufin
Domin sanda ake tare, sanda aka yi mai amfanin, shi bai faɗi haka ba. Yes, sai bayan da ba ma nan sannan ya samu damar da zai faɗi haka.
Kenan kana nufin dai jam'iyya ce ta sa shi shugaban ƙasa faɗin haka?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske ma kuwa.
To me dalilin ka na faɗa?
Ai ba cancanta ba ce.
Au, bai cancanta ba?
Bai cancanta ba.
To me dalilin ka na cewa
Domin inda ya cancanta, bai kamata a ce wai ka ɗauki Kano, Kano gari kamar Kano, ka raba masarautunsa gida biyar. Kamar Kano, gari kamar Kano, wanda yake mu tun da muka taso a rayuwarmu ba mu taɓa sanin wani sarki ba a lokacin in ba marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ba.
To amma ai raba ka masarautar Kano da aka yi ci gaba ne da kuma jawo inda suke kamar na nesa. Ci gaban talakawa ne ake Ba ci gaba
Wani ci gaba Wani ci gaba? Ina magana ci gaba nan? Ba magana ci gaba, kawai an fito da wata hanya ce wadda za a salawantar da kuɗin jihar Kano, a lalata su.
Wanda yake ba amfani ne ba amfani, me amfanin talaka akan wannan? Me amfanin talaka akan wannan yin wannan abu sarautu?
To kai a naka ra'ayin me kake so da a yi? Kana ganin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai cancanci a bashi matsayin mai haƙuri da iya basira a siyasance ba?
Ina haƙuri Ina haƙuri, ina basira?
Bai da basira.
Ina basira take? Ina basira? Mutumin da basira, tsabar karewar basira, sai da aka tafi inconclusive federal government ta zo ta taimake su. Na magana basira take a nan gurin? Na kika gane mun basira? Kin ga basira?
Amma aikace-aikacen da yake ta faman yi, ka gani tun da ya zo zaka ji an ce an yi wancan aikin, an yi wancan, kuma duk ba wanda ake kira an Dr.
Aikin kuma sai gashi aiki kuma gashi sai zo ya kare akan yara wanda suke neman abinci, yan adaidaita sahu.
Abdullahi Umar A daidaita sahu.
Eh, tun daga yanan da karo karo ake so a rinka biyan salary, sai a biya wancan ministry din yau, gobe sai a ki biyan wancan. Haka ake biyan salary, sai a kai 30 da wani abu ma ba a biya salary ba.
Kuma duk ba kana ganin cewa tsaikon ya faru ne daga wasu da suka
To kina nufin ki gaya mun cewar federal government ce ba ta ba su grant ne?
To da alamu ne kamar hakan ko?
Ta yaya? Ai federal, mu yanda muke ganin federal government, abin gatan da ta yi wa gwamnonin APC ma ba wanda wa wani shugaban kasa da ya musu wannan gata, domin akwai bail out, in san da wannan ko akwai Paris Club. Wanne shugaban kasa ne ya taba zuwa ya ɗauko irin wayannan kuɗaɗen ya bayar da su, ya ce ga su, gwamnoni su je su biya bashin abin da ake bin su, ma'aikatan da suke bin su bashi su biya su, ko yan fansho?
Kuma an biya.
Kuma da aka bayar din, wa aka bawa?
Kuma
Har yanzu akwai wanda suke gratuity, har yanzu ba a biya su ba.
To shikenan, na ji bayanin ka, bari in koma kan ɗan uwanka shi ma in je me yake faɗi. To kana jin dai abin da abokin tattaunawa ka ya dinga faɗi, yana cewa ba ci gaba bane ba, kuma sannan an biya ko an baya biyan kuɗin salary ko da irin sai bayan wata ya wuce.
Wannan maganganu ne ko kuma wannan adawa ce kawai irin ta siyasa. Kamar magana da yake yi ta farko akan maganar masarautu ba ci gaba bane, ana wasted kuɗi. To ni dai ina so in gaya wa duk wani mai irin tunani irin nasa, magana ta Allah, yanzu idan aka ce kana da sarki ɗaya a jiha, idan aka ce kana da sarki biyar, idan kika ɗauka za ki ga cewar hadiman sarki ɗaya daban suke da hadiman sarki biyar. Yau idan aka ce ɗan sanda za a ba wa sarki ɗaya a Kano mutum biyar, to idan kika auna za ki ga cewar idan muna da sarki biyar a jihar Kano, biyar biyar ɗin nan sai an yi ta sau biyar ko iya wannan, kuma 'yan gari su za a ɗauka a kai wannan sarakan. Ɗaya kenan. Kin ga anan gurin ci gaba ne. Yanzu ko magana idan kika kalla yadda a Kano cikin birni kawai tsohuwar gwamnati ta kula da ita, ko kuma tsofaffin gwamnatoci na baya suka kula da ita, in kika kalli yadda tsari irin na Abdullahi Umar Ganduje yake, ba haka bane. Yanzu akwai tsarika da aka yi na gina wa sarakuna biyar a Kano gidaje, ko sarakuna hudu, tunda su ne sababbi cikin birni a gyare ki, za a gina musu gidaje, kuma za a gina musu asibitutuwa, kuma akwai ci gaba da ake bullowa a wannan masarautu saboda a raya wannan yankuna.
Oh, yanzu sarakunan za a gina wa, ba ma talakawa ba?
A sarakuna za a gina wa gida, ai gida na sarauta ne.
To ai ka ce har da asibitoci da makarantu.
Yawwa, ai ina kai ki yanzu misali gidan sarki ai maraya ce. Ai in kika kalli gidan sarki maraya ce. Yau in aka zo aka gina gidan sarki kato a cikin wani ƙauye, to gurin sai ya zama maraya, saboda za a yi ta kawo wasu abubuwa ci gaba saboda wannan sarki a gurin. Kin ga iya wannan kika ɗauka ci gaba ne. Yanzu in kika kalli kwamishinoni da Abdullahi Umar Ganduje yake yi a jihar Kano, za ki gani yanzu emirate by emirate aka raba kwamishinoni. Akwai local government da zan gaya miki yanzu guda wacce tun da take bata taba kwamishina ba, amma sanadiyar wannan emirate by emirate din an zo yanzu sun fito suna ta godiya da talakawansu da komai, suna nuna cewar wannan abin ci gaba ne. Kamar magana da yake yi akan albashi, ana kin yi wa wasu ministry albashi. Mu gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba gwamnati ce ta almundahana ba, gwamnati ce da take bin abu tsari daki by daki. Ba za a yiwu a ɗauki albashi a biya ka ba a tantance ka ba. Suna bin irin wannan tsarika saboda cushe da ake samu saboda irin abin da gwamnatin baya ta yi a baya.
Yanzu kana nufin sai an tantance mutane kafin a ba su haƙƙi?
Duk Ministirin da kika ga ba a bata albashi ba, to ki duba za ki ga akwai lauje cikin naki, domin sai an duba shin me yake wakana a cikin wannan ministry.
To yayi zancen yan adaidaita sahu akan cewa su ma ana nema a danne musu haƙƙin su, a hana su rawan hantsin gaba ake cewa ko Rawar gaban hantsi.
Eh, rawar gaban hantsi. To gaskiya magana ta Allah, wannan magana ki ajiye ta, ita ma adawa ce. Duk wanda yake jihar Kano ya san harka ta biyan kuɗin yan adaidaita sahun nan ci gaba ne. Wallahi ni na san ci gaba ne. Me dalili na kuwa na faɗar haka? Wannan kuɗi fa da aka ce su biya, ki sani ₦100 100 da ake karɓa a gurinsu a titi. Gwamna ya ce a daina. Aka zo aka ce ₦50 50 za su biya.
Wannan naira 50 ɗin in aka tara ta sau 360, ita take ba da kuɗi naira 18,000. Kina fahimta ta?
Ina jin ka.
Sannan akwai kuɗin tiraka da za su biya da kuɗin lamba sabuwa da za a sake, saboda kin ga abin da yake faruwa a wancan tsohon lambar, sai a samu mutum ɗaya, sai a samu lamba ɗaya, mutum 20 ko mutum 30 ko mutum 40 suna amfani da ita. Akwai kuɗin lamba shine 18,000 da kuɗin tiraka. In an haɗa kuɗin shine jimillar kuɗin yake zama naira 36,000. Amma a adalci irin na mai girma gwamna ya rage musu naira 10,000, za su biya naira 26,000. Bayan haka kuma mai girma gwamna ya zauna da shugabanni masu adalci na cikin harkar adaidaita sahun, suka amince sun yadda za su biya wannan kuɗi. Ya ƙare musu wani adalcin, aka ce su biya 8,000 matakin farko. Yanzu duk wannan wanda kika ga yana rijista a yanzu 8,000 yake biya. Kuɗin lamba suke biya, 8,000 suke biya matakin farko. Akwai kuɗi da za su zo su biya na tiraka da ID card shine 18,000. Wannan ba a zo kansa ba, amma duk wanda kika ga yanzu yana biyan wannan kuɗin, kuma sun tabbata sun gani kuma sun sani adalci aka yi musu. Da duk ɗan adaidaita sahu za a karɓi naira 100 a hannunsa, yanzu kuma an masa ragi zai biya naira 50.
To shikenan, bari kuma kan dan wanka abu. Kana dai jin kalubalen da dai yake ta faman cewa. To kuma kaga a lokacin ku duk ba a samu wannan abubuwan ba. Dan ina ganin cewa a lokacin ku ana ansar kuɗin da ya kai haka ko bai kai haka ba ma dai ban sani ba, amma to me zaka ce game da haka?
Game da maganar da zan sake yi akan maganar da yi akan gidajen sarauta da waye. Kai maganar an za a gina gidaje. Gidaje ba talaka aka gina ba. Me ya amfanan talaka? Makaranta da asibiti ba sai ka kai masarautu za ka je ka wa 'yan ƙauye wannan aiki ba. Ka je kai musu, haƙƙin ka ne ka je kai musu. Ba sai ka ƙirƙiri wannan masarautu ba. Kuma kamar maganar ma'aikata da yake magana za a ɗiba a can ɓangare, a ɗiba a wannan ɓangare. Wannan ba shi ne tsarin da ya kamata a yi wa talaka ba.
To wani
Ka yi abin da za ka taimaki talaka, eh, talaka ya san cewar ka ji ka san cewar da shi a mulkinka.
Kamar me kenan kake tunanin za a iya yi?
Yanzu da muka yi North West, zuwa muka yi muka je muka yi sarauta a can ɓangaren, ko da muka yi Bichi wannan KUT, zuwa muka yi muka je muka kirkiri wata masarauta a wasu local governments din. Eh, haƙƙin talakawa ne muka fito musu muka je muka musu, domin ba ma ɗan Kano ba, har ɗan wasu jihohin su zo su shiga su amfana. To irin wannan mu muke so mu ga ana yi, ba wai abu wanda zaka kirkiro don biyan buƙata ba. Don biyan buƙata ce wannan, ba wani abu ba, biyan buƙata ce magana masarauta.
To batun da kake cewa
Kamar shi da yake magana akan sarautar, shi ya sani tun tale-tale mai martaba ya sani, kuma in ya san wani bayan mai martaba a jihar Kano ya gaya mun. Ni ma da na taso mai martaba na sani. To don haka menene amfanin raba wannan kan na masarautu ka tarwatsa kan mutane? Don tarwatsa kan mutane ne wannan. Yanzu magana ake sarki ɗaya ne yake zuwa, an ce an ga wata, zai fito ya sanar muku da cewar yau an ga wata. Misali yanzu yanda aka sa wannan sa'in sir a tsakani, misali abin Allah ya kiyaye, ba fata ake ba. Yanzu wannan ya ce an ga wata, wancan ya ce a yankinsa ba a ga wata ba, me kike tsammani? Me kike tsammanin zai faru?
Gaskiya.
Wasu za su sha ruwa cikin watan azumi, ko kuma wasu su aje azumi a cikin watan Ramadan. Haka yake ko? To wannan an gama da wannan yanki. Kuma maganar yan adaidaita sahu da ake yi, maganar yan adaidaita sahu,
Ina jin ka.
ban ce miki ba gyara ba ne, gyara ne. Amma mai matsala guda ɗaya, magana ta Allah, kuɗin da aka samu su yayi oba, har da na ji ma yana wani maganar wata yaudara, wai an rage musu 10,000. Don maganar wannan rage 10,000 yaudara ce.
Yaudara kuma?
Ƙwarai kuwa, yaudara ce.
To ai gani nake yan adaidaita sahun ma sun yi amanna saboda
Ba wannan zancen, magana gaya miki yaudara ce.
To
Ƙarshen ƙarshe su zo sun biya wannan goma.
goman daga baya ko bayan an faɗa wa duniya cewa an yanke?
Ƙwarai da gaske. Yau nawa aka yi? Nawa aka yi irin wannan? A faɗa a fasa, nawa aka yi? Ai an ya fi sau nawa. Wannan gwamnati ce muna kallon ta dama kawai ta zo ta yi abin da za ta yi, ta ƙara ta tattara gaba ta yi gaba. Domin abin da talakawan jihar Kano suke so ba shi take musu ba. Ba shi take ba. Kawai abin da ta ga dama ta yi niyya shi za ta yi. Ko kana so ko ba ka so, shi ne nata.
Amma ai na ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje baya yin komai da karan kansa sai tare da mashawartansa.
Su waye mashawarta?
Kuma ai duk da ba mamaki dai kun san a 'yan majalisa mana, ka san za a.
Su waye mashawarta? Wayannan yaran da ya ɗiba? Duk ki ga mun sa'ansa a cikinsu. Waye sa'ansa a ciki? Waye ya sa'ansa a cikinsu? Ƙananan yara ne. Waye sa'ansa?
To shikenan, yanzu dai mun ji.
Kwamishinan local government ɗin ne ko kuwa kike so in sake kira miki a ciki?
Yanzu dai kenan Kana ƙalubalantar wannan ƙarin da komai da To kai dai ka ji abubuwan da abokin tattaunawa ke ta faman faɗa akan ƙalubalen da yake nunawa akan gwamnatin jihar Kano.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To ko kana da ƙarin bayani akai game da wannan lamarin?
To, ni dai gaskiya ba ni da wani ƙarin bayani, amma sai dai ɗan abu ɗaya zuwa biyu dai da zan ƙara tufawa dai. Su dai mutanen jihar Kano mutane ne masu ilimi kuma na addini, kuma sun san abin da yake daidai, kuma sun san abin da yake ba daidai ba, kuma sun san abin da za a bullo musu a ce wannan mai kyau ne, sun san abin da za a ce musu wannan ba mai kyau ba ne. To gashi nan dai abubuwa dai da yake ta gudanarwa, wasu sun yaba, wasu sun iya ba. Duk da dai wanda suka iya ban, ni dai na gaya miki, mutum ba shi da wata kwakwarar hujja da zai fito ya ƙi bar abin da Abdullahi Umar Ganduje yake. A arewacin Najeriya muna da jiha guda 19. A cikin jihohin nan guda 19, ina ƙara gaya al'ummar Kano su sani, ba wata jiha da za ki ɗauke ta yau ki ga sarki ɗaya ne da ita. Sati 2 baya da ya wuce an yi taro na Chief Council a Gombe. Sarki 17 ne ya halarci wannan taron.
Kuma duk sarakunan
Duk sarakuna ne a Gombe State. Ni na ga hoton kuma na garin da suka yi taron, suka fito suka yi hoto, abin ban sha'awa. Duk da cewa in ka kalli jiha irin jihar Gombe, za ki ga ta haɗa ƙabilu da dama, wasu ma wanda ba musulmai ba ne, amma sun zauna abin su lafiya ƙalau. Kano sarki biyar ne kawai da mu, sarki biyar ne kawai da mu. Ki kalli jiha irin Zamfara. Zamfara local government nawa ne a Zamfara? Amma tana da sarki, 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 tana da sarki kusan ƙwaya 19, wanda wannan gaskiya ne akwai su.
Ba kuma hakimai ba ne da
Ba hakimai ba ne, ya hakimai? Sarakuna ne, sarakuna ne wanda in kika sa biro takarda sai in lissafo miki su. Sarakuna ne. Ki kalli makociyarmu nan Jigawa, wa yake jin kansu a maganar masarautu?
Su ma suna da sarakunan da suka fi na jihar Kano kenan.
Suna da sarakuna kusan ƙwaya biyar, kuma duk lafiya lau, suna council meeting lafiya kalau, suna fitowa abinsu abin ban sha'awa. Amma mu abun kunya, wasu mutane su zo su yi ta ziga sarakunan mu, karka yadda ko ka yadda ko ma karka yadda, ba daidai ba ne. A zo a haɗu, ci gaban jihar Kano ake nema. Kullum Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana gaya wa mutane ci gaban jihar Kano ake nema.
A lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi me yasa bai yi tunanin raba masarautar jihar Kano ba har gida biyar? Kuma duk da na ji mutane suna cewa ai ci gaba ne. To me yasa shi bai yi wannan tunanin ba a lokacin?
Mu ai ba irin wannan tafiyar ce a gabanmu ba. Tafiyar da take gabanmu, ko da yaushe kan jama'a jihar Kano ya haɗu ya zama tsintsiya maɗaukin ki ɗaya. Ko da yake magana cewar wai wancan state suna da masarautu guda kaza, wannan state suna da masarautu guda kaza, dukkaninsu ba wai ci gaba ne ya kawo masu ba.
To ba ci gaba ne?
Ba magana ci gaba.
To me dalilin ka na faɗin haka?
Dalilin na faɗar haka saboda magana ta zahiri, ta zahiri, mulki yawan aka ce za a yi shi aka kasa shi, aka kasa shi, to tabbas in zaki bibiya ƙarshe na ƙasa za a danne.
To a yanzu dai zan yi tambaya ta ta ƙarshe ga abokan tattaunawa ta a wannan shirin namu. To kai malam, kana ganin wannan fikira ko mance wata basira Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da har mai girma shugaban ƙasa yake cewa ya fi Kwankwaso?
To, abin da yake faruwa, shi Abdullahi Umar Ganduje tsari ne da shi na siyasa nasa na kansa. Dole za a kalle shi a ce ya fi Kwankwaso fikira ta siyasa. Yanzu in kika kalli irin ci gaban da ya kawo a jihar Kano, misali, ɗauki misalin daddatsa masarautun, ɗauki yadda yake tafitar da mulkinsa a yanzu, fikira ce tasa ta kansa wanda sauka ya daga kan layinsu ya sa mu muke ganin cewar tasa fikirar ya kawo wa Kano ci gaba. Shi isa muke ganin wannan shine ci gaban da suke ganin kamar an musu laifi, tafiyar ta zama biyu.
Shi saka ke ganin kamar ya fi Kwankwaso basirar iya siyasa?
Ya fi Kwankwasa basira, ya fi Kwankwasa sanin makaman mulkin, tunda a wannan lokacin, duk ko lokacin da ake taron, abin da yake faruwa shine Ganduje shi yake tsara tafiyar Kwankwasiya. Yanzu da babu irinsu ba gashi tana rawa ba?
Ko wancan lokacin ma?
Kowancan lokacin haka ne yayi. Abdullahi Umar Ganduje yana ɗaya daga cikin mutane da suke tsara tafiyar Kwankwasiya a wancan lokacin, kuma ya barta. Don haka shi isa suke ta tangal-tangal, an ma rasa makama, duk abin da ya sai dai kushe.
To kai kana jin maganganun da yake faɗa, to me isa shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ganin, kuke ganin cewa ya fi Ganduje basira da Haƙuri da kuma fikirar iya siyasa. A wancan lokacin me isa bai yi wannan ƙoƙarin abubuwan batun da kaji da
Sarkin siyasa kenan.
Sarkin siyasa ne shi?
Sarki kenan. Sarkin siyasa.
Shi Kwankwason?
Shi Kwankwaso.
To amma ai
Domin abin da nake so in gaya miki, ina fatan da wayanki a garin nan muka tafi muka yi shekara 8 babu da gwamnati. In ban da wanda yake da structure, yake da ƙarfi na mulki, ba ka da gwamnati amma ka dawo bayan shekara 8 a yi handing over da kai, ai ba taɓa yi ba, ina ganin ko.
To ai a wancan lokacin ma ya kamata a ce an jinjina wa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wannan, a ce mishi shi ma yana da basirar iya siyasa, kuma gashi abokin tattaunawar yana cewa Da tallafin Ganduje yake samu.
To ai mu muke da basira ai. Mu muke da basira, mu muke da basira, domin ai na gaya miki, in baka da basira ba kai san gwamnatin ta shekara 8, bayan shekara 8 ka dawo ka zo ka ture ta ba.
A wannan ai zance ne yake yi.
Waye waye?
To ai
Eh, to ai Ni na gaya masa cewa ai abin da yake faruwa, Abdullahi Umar Ganduje shi yake tsara Kwankwasiyar ma a wancan lokacin, yanzu kuma babu shi.
Waye a lokacin? Mu ne. Azumin shekara
Ki ga da haka dole Kwankwasiya yanzu ta zama tana da tangarɗa.
To shi kenan, na gode, na gode. To jama'a, kun ga yadda muka tattauna tare da jam'iyyun adawa mutum biyu kenan. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media tare da ni, Jamila Usman Baba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, na gode ƙwarai.
Na gode.
Duniyar fasaha.